Wani mai hikima na cewa idan za ka yi aure, ka fi matarka abu uku, tafi ka abu uku, ko haɗu a abu uku. Ka tabbatar da kai ka fi ta ƙarfi, domin idan ta fi ka ƙarfi to kuma umarni ba zai kankama ba a cikin gida, za ta zare ma idanu. Ka tabbatar da ka fi ta ilimi, ilimin nan na karatun zamani ko na karatun addini ko na yawon duniya. Ka tabbatar da ka fi ta ilimi, ka fi ta sanin anguwanni a gari, kai zaka bata labari ba ita ba. Ka fi ta yawon ƙasashe, ka san Lagos, ka san Kurmi, ka san dukkanin sauran ƙasashen duniya, kai zaka bata labarin Japan da China. Amma ba wai ita tafi ka yawon duniya ka zo ka zauna, idan ta ga an nuno Faransa, an nuno garin Paris, ta ce ta tuna lokacin da suka je nan. In an nuno Saudiya, ta ce ta tuna aikin hajjin ta na bara. Kai kuma kana nan miskini ba inda ka sani, to wallahi za ta raina ka. Sannan ka tabbatar da ka fi ta kuɗi. Duk matan da tafi mijinta kuɗi, to da wuya ta yi masa biyayya. Eh, da wuya shi ma kuma ya iya mata muzure, domin yana neman bashi a gurinta. Mun fahimci wannan? Sannan kuma tafi ka kyau, lallai tafi ka kyau, domin in ka fi matanka kyau to akwai matsala. Sannan tafi ka haƙuri, ana buƙatar matarka tafi ka haƙuri. Idan kai ne ka fi ta haƙuri, to nan ma kuma matsala za a samu. Da haka ana buƙatar mace tafi mijinta haƙuri. Sannan kuma ana buƙatar ita kanta matar wato tafi ka kunya. Idan aka bari miji ya fi mata kunya, to kuma an shiga uku, gida lalacewa yake. Sannan ku haɗu abu uku, harshen ku ya zama ɗaya ne, kana jin magananta, tana jin magananka. Ko da ba yaren ku ɗaya ba, to amma ya zama na harshen da take magana da shi kana ji. Bai yiwuwa haka kana tukururunka ka auro balarabiya ba jin larabci kake ba. Ku zo ku ijiye, lokacin da ta yi larabci za ta gaya maka buƙatar ta, kuma sai ka nemo wani ustazu ya zo ya fassara maka. Kaga akwai matsala ke. Ko ya zama na yarabanci kadai take ji, kai kuma baka ji. Kai kuma Hausa kadai kake ji, baka jin wani yare. Kai Hausa ta yarabanci dunkun kenan, kaga matsala za a samu a cikin gidan. So ana buƙatar ku haɗu a harshe, sannan ku haɗu a addini. Idan ya zama na addini ya sha bamban, to tufka da warwara za a yi ta yi. Sannan ku haɗu a gari. Duk lokacin da ya zama na kun raba gari da mata, to kuma gidan yakan zama sususun gida. A ce tana Kano, kai kana nan, sai dai ku haɗu a waya, to akwai matsala. Akwai matsala, akwai buƙatar ga ka ga matarka. Shi yasa ko transfer aka ma, to nemi masauki a can, ka ɗauki matarka ka tafi da ita. Ko yawon kasuwanci kake a duniya, tafi da matarka, kullum kai mata visa. Hotel ɗin da ka sauka ku sauka tare. Wannan zai baka dama ya zama na ka iya tsare ta. Amma ka batta a nan wata 3, ka dawo ka yi sati 2 ka tafi, to kuma wallahi ijiye ka za ta yi. Za ta ɗauke ka kawai ga kanan wani sususu ne, fankan fayo, baka da wani amfani a gurinta. So ana buƙatar ku haɗa gurin zama. A taƙaice wannan bayani ne na malaman hikima, amma dai lallai ana buƙatar mutane su ɗin su sani, ‘ya'ya mata da suka yi zurfin ilimi to ba safai suke samun mazaje ba. Domin in tana da digiri, kamata ya yi mai digiri ko mai masters ya aure ta. Dan diploma in ya aure ta, rena shi za ta yi. To kuma sai ku auna a anguwan naku masu digiri mazaje guda nawa ne waɗanda suke da shirin yin aure. Ko an samu mai digirin yana da mata, watakila kuma matar ta riƙe wuta ta hana ƙofar da wata za ta shigo. Ko kuma yana da ma matan ya riga ya cike ƙofa, ko kuma ya yi ma riga ya yi nisa baya da tunanin ma ya yi wani auren, ya tsufa. Amma duk wani matashi mai digiri zaka samu kuma baya sha'awar wannan. In ma zai yi sha'awa, to zai yi sha'awar wacce take yar sakandare ce ko yar diploma, wacce take kasansa kuma take da matsakaicin shekaru da ta dace da shi. Amma shekara ta 35, shekara ta 35, to ya za a yi kenan? Kaga akwai matsala ke. So Allah ya datar da mu. Saboda haka ana buƙatar lalle musulmi ya sani tirsasa ‘ya'ya zuwa ga zina ta hanyar hana su aure haramun ne. Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum alal bigha in aradna tahassuna litabtagu aradal hayatid dunya. Kawai don ku nemi kayan alatun duniya. Dan mafi yawa wani na barin ƴarsa ne ta yi wannan karatun dan ya riƙa cin gajiyar albashinta. Albashinta kadai yake buƙata. Idan ta fara aiki ya ci gajiyar albashinta. Ko ya jinkirta ta ne daga aure, yana jiran ta samu mai gwaɓe-gwaɓe mai kuɗi wadda zai riƙa turo masa wani sako lokaci bayan lokaci. Wannan kaga litabtagu aradal hayatid dunya kenan. Haramun ne tirsasa ya zuwa ga zina dan neman duniya. Wa man yukrihunna, duk wanda ya tirsasa ƴaƴa mata zuwa ga zina, fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim.
To ku sani lalle Ubangiji ta'ala bayan kun tilasta su, shi kuma ya yafe musu abin da su suka yi. Gafurun, shi mai yawan gafara ne, rahimun, kuma mai yawan jin kai ne. Qira'an Abdullahi bin Mas'ud da Jabir dan Abdullahi da Sa'id bin Jubair suna karanta wannan fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna lahunna ghafurur rahim. Bayan kun tirsasa su, shi kuma Allah sai ya gafarta musu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allaha tajawaza li an ummati al-khatu wan nisyan wa masukrihu alaihi. Duk abin da aka tirsasa wa mutum ya zama dole aka sa shi yayi, to ko yayi bai da zunubi, ko yayi bai da zunubi. Amma idan ba dole ba ne, shine kawai ya nemi wata kafa ya je yayi, to kuma ya shirya ɗaukan wannan zunubin ranar tashin alkiyama. Daka ba lasisi ba ne ga yaya mata cewa dan iyayensu ba su yi musu aure ba su ce to an buɗe musu ƙofar su yi ta zina. Akwai wanda ba dole ba ne ba, ita kanta ta sani tana iya kare kanta, to kuma in ta ki karewa ta shiga kafa ta zina, to kuma ta tanadi abin da za ta gaya wa Allah. Ko namiji ne mahaifinsa ya hana shi aure, ya shiga hanyoyi na zina da gangan a lokacin da yana da daman da zai iya kame kansa, to kuma ya tanadi amsan da zai gaya Allah. Allah ya tsare mu.